Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take ƙoƙarin kawo muku karatuttuka daban-daban na malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da kuma nasiha. A yau insha Allahu wannan tasha mai albarka za ta kawo muku saƙon gaggawa tare da nasiha zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Idan ba a manta ba, a jiya ga wanda Allah ya sa suka saurari shi Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah a shafinsa, shi Malam Musa ya fito ya yi magana cewa ya yi wata magana game da Shehu Ibrahim akan ganin Annabi, wanda wannan ganin akan ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a fili, inda shi Asadus Sunnah ya ce ai wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa ya ce ai a zamaninsa, shi zamanin Shehu Ibrahim da yake ciki yanzu, ba mutum ba zai ƙara ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Mutum ba wanda zai ƙara ganin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a fili, wanda shi Asadus Sunnah ya fito ya faɗa haka, ya ce haka Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin tafsirinsa. To wannan magana matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun ce ba gaskiya ba ce ba. Ya jingina wannan maganar, ya jingina Shehu Ibrahim wannan maganar ne ko saboda mutane ya ɓata Shehu Ibrahim yake nufi ko yaya? To yanzu gashi an tura masa saƙon gaggawa ya fito ya nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi hakan in gaske ne magani. Insha Allahu yanzu za mu sa muku karatu daga Sayyidi Yahaya Suyuɗi Alfuntawi, wanda shi Sayyidi Yahaya Suyuɗi shi ya tura wa Asadus Sunnah wannan ƙalubale ya fito ya nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka. Irin wannan maganganun za ka ga wasu daga cikin malaman Izala suna fitowa suna yin irin wa'annan maganganun, suna cewa shehunan ɗariƙa sun ce kaza, shehunan ɗariƙa sun ce kaza, kuma alhalin ba haka ba ne. Sai an je an duba sai a ga ƙarya ake wa shehunan ɗariƙa. Wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata mutane za su zama masu adalci. Duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya, ka yi wa mutum adalci. Yanzu wannan wanda bai sani ba zai tafi a cewa zai ɗauka maganan nan haka take, zai dinga jingina wa Shehu Ibrahim ƙarya, ai shehin ɗariƙa Shehu Ibrahim, dinga cewa shehin ɗariƙa Shehu Ibrahim ai yana ya faɗi abin da ba haka ba ne ba dan mutum ya baƙin jini. To yau yanzu gashi an tura masa saƙon gaggawa ya fito ya nuna inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka a cikin tafsirin nasa da ya faɗa. In Allah ya yarda yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a ƙara sa muku maganar da shi Asadus Sunnan ya yi a kan haka. Sannan za a sa ku ji irin bayanin da shi Sheikh Yahaya Suyuɗi Alfuntawi ya fito ya faɗa, ya yi bayani a kan haka, a kan wannan, a kan maganar saƙon gaggawan nan. Kafin nan da Allah ya ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan da Allah a danna mana like, sannan a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su san halin da ake ciki. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ragowar musulmi ba su da alaƙa da ita. So kuma duka an je an dawo ƙarshen tuka tuka tik, Shehu Ibrahim ya da kanshi ya tabbatar da cewa a ƙarnin da yake ciki bayan annabi ya bar duniya bai taɓa yiwa a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina ya faɗi wannan maganan? Wanda suka bi ni sun san na faɗe ta inda ya faɗe ta a cikin tafsirin shi, ya ce muna ƙarni na kaza yanzu ganin manzon Allah bai yiwa. Ya yi wannan magana. So duk wani wanda zai zo ya ce za a ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai ɗayan biyu yanzu ya zamanto maganganun shi Ibrahim akwai tufka da warwara. Ya ce ganin annabi bai yiwa kuma ya zo ya ce ya ga manzon Allah. To ban san yadda za a yi ba kishiyoyi guda biyu su haɗu. Ka ce abu bai yiwuwa kuma ka ce kai ya yiwu a gurinka. Wannan maganan ya yi ta a tafsirin shi, wanda suka bibiye ni na karanto wannan matsalar a baya. Sannan idan ƴan uwa za su iya tunawa kafin Ramadan, Akwai masail da na tattauna cikin tafsirin shi Ibrahim a gurare daban-daban. Babu wani daga cikin malaman ɗariƙu ko ɗalibi kaf a ƙasar nan da ya gigin cewa matsalolin da na ɗauko na tattauna a cikin tafsirin shi Ibrahim bari ya mar raddi ko ya hau kan wa'annan matsalolin ya ce wani abu cikin abin da na tattauna. Abin da suka ga kawai ya fi shine su yi shiru, su ja bakinsu, a yi banza, a yi maganan nan kamar ba a ganta ba. Wannan ita ce nukta ta farko. Nukta ta biyu, a zan kunna bidiyon sa, za ku ji inda yake maganan cewa, wato a za ku ji inda yake magana ko wani abu makamancin haka. Nukta ta biyu ita ce maganar da ya faɗa, ya ce ana tuhumin Ibnu Taimiyya da ainihin wato ita. So zan saka, za ku ji abin da ya faɗa nan. A mutane su haƙuri, mura ce ta so ta kama ni, duk da bata kama ni ba.
Wallahi ba zai kawo dalili ko guda ɗaya ba. Shi sa kadiyan Ibn Taymiya yake magana, zai kare Ibn Taymiya, zan yi kaza kaza. Wallahi.
To wannan shi ne abin da na tsinkaya daga cikin wannan bidiyo ɗin wanda zan iya magana a kai. Da farko wannan zai zama tsokaci ne, ba raddi ba, ba kuma watan wani dogon jawabi ba. Sai dai zan tura saƙo zuwa ga shi Musa Yusuf Asadul Izala a cikin wannan bidiyon. Na farko, ya kamata mu riƙa wa juna adalci a bisa dukkan al'amuran da za mu riƙa gudanarwa. To wannan ne ƙalubalantar Musa Yusuf Asadus Sunnah zan yi cikin ruwan sanyi. Ya bayyana cewa kamar yadda kuka kalla kuka ji a karatun shi na baya, ya kawo inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗin cewa ba a ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, kuma masu bibiyarsa sun gani. To wannan ba ƙa'ida ce ta ilmi ba. A ƙa'idar ilmi shine idan ka zo kan wata gaba, to ba ka yin kwatanci a cikin wannan gaɓar. Dole abin da zai warware wannan mas'alar da kake tattaunawa a kanta ko menene sai ka zaƙulo shi ka kawo. Idan ba haka ba ya zama shaci faɗi kenan. Ƙaryar da ya mashi Ibrahim radiyallahu anhu, Shehu Ibrahim bai faɗi ba cewa ba a gani Annabi sallallahu alaihi wasallam a bayansa. Wannan ƙarya ne wa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. Babu inda Shehu Ibrahim ya ce ba a gani Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata. Wannan ƙage ne nashi da kuma ƙarya irin wacce suka saba jingina ma bayan Allah. Don haka ya saba wa ƙa'idar da'awa na farko kenan. Sannan na biyu, ya sauka da kan layi na yi ma bayan Allah ƙarya, ka kawo zancen da ba a faɗa ba ka ce an faɗa kuma ba tare da ka kawo wannan zancen ba. In kuma da gaske ne, to abu ne a fili. Ina ne inda Shehu Ibrahim ya ce ba a gani Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa a fili kwata-kwata? Wannan sai zama ka rufe mana bakuna. Lallai Shehu Ibrahim kamar yadda ka faɗi ya yi tufka, ya yi warwara, ya ce ba a ganin Annabi kuma shi ya ce ya gani. To sai ka kawo mana ga inda Shehu Ibrahim ya ce ba a gani, ga kuma inda ya ce shi ya gani. Kaga Sai ya zamto cewa an ɗora akan mizani, mutane gaba ɗaya sun yi adalci. Shi Shehu Ibrahim ne ke da gaskiya? Ba ina zancen kaina ba yanzu, ina zancen Shehu Ibrahim, maganar da ya faɗi da kace ya yi tufka ya yi warwara. Wannan ina so mutane su fahimce ni, ba wai raddi ne zan yi ba, kawai ina ɗan tsokaci ne akan maganar da kuma saƙon da nake so in tura zuwa gare shi na ƙalubalantar shi ya kawo inda Shehu Ibrahim ya ce ba a ganin annabi kwata-kwata a fili bayan wafatinsa. Ni dai na san ƙarya ne, ba haka Shehu Ibrahim ya faɗi ba, Shehu Ibrahim bai faɗi haka ba. In kuma ya faɗi, to sai a kawo. Abu na biyu, ina so mutane su gane cewa shi wannan mutum Musa Yusuf Asadul Izala mutum ne wanda ba shi da alƙibla, musamman yanzu da ya sa kanshi a cikin abubuwa na siyasa, wanda abu ne na neman suna da neman shahara, da kuma ƙila yana neman a ɗauko shi a bashi wani mukami a gwamnati kamar yadda aka ba Dr. Isa Ali Pantami. Kaga in yana irin wayannan abubuwan, to za a ga wane ya cancanta a bashi wani mukami. Dan ni abinda bai shiga cikin zuciyar shi ba, ba kuma na ce haka ba ne ba, amma la'alla haka yake nema a bashi wani mukami a siyasa. To ina ganin zai fi kyau ya koma kan ɓangaren siyasa ne, kyala ɓangaren addini ko kuma abin da ya shafi aƙidu, musamman wannan shishigin da wannan abin ne da ya shafi mu tsakaninmu da Dr. Ahmad Tijani Al-Azhari, kuma kowa ya ga abubuwan da suka wakana. Babu wani mahalli wanda zai iya shigowa ciki ya magana a cikin shi, babu. Amma ya yi tsalle, ya yi karan tsaye, ya shiga tsakani saboda wata manufa tasu da ya ga ana niyyar ƙarfafa, wanda kuma tuni mun san cewa akuya ce ake cewa da fatar kura, ko kuma kura ce da fatar akuya. To ina ƙalubalantar ka, ka kawo inda Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗi wannan magana. In ba haka ba, ya kamata ka ja baki kai shiru daga shiga irin waɗannan al'amura, ka koma ɓangaren siyasar ka, ka je duk abin da za ka tattauna a kai. In za ka goyi bayan wata jam'iyya ne ka goya. Shi addini ba siyasa ba ne ba, addini daban, siyasa daban. Sai dai akwai kuma siyasa islamiyya, wanda kuma babu ita yanzu, ba inda ake yin siyasar musulunci. Ko da inda ake ganin ma suna kwatanta shari'a addinin musulunci, in ka duba za ka ga dole dai siyasar su ta kauce wa tsarin addinin musulunci ta wani ɓangaren, zalla dai babu. To balle nan da kwata-kwata ma ba siyasa islamiyya ake ba. Don haka ya kamata ka ɗauki ɓangare ɗaya, kuma dama ka fi ƙarfi a can, saboda shi addini ba a mishi shishigi. In ka sani ka sani, in baka sani ba baka sani ba. Yanzu mu kamar mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi, duk waɗannan abubuwan da muke yi, na farko ba muna yin su a matsayin mu malamai ne ba, kowa ya sani. Bal muna ma yaƙan masu kurin ilimi. Ko da kana da shi, kakkai kurin kana da ilimi. Maganar gaskiya ce, mu gaya wa kawunan mu gaskiya. Ko da kana da ilimi, to kar kai kurin cewa kai malami ne. To abubuwan da muke yi, in an fito an yi ba daidai ba, muna fitowa mu nusar da al'umma cewa ga abin da yake daidai. Kuma in muka bayyana, sai al'umma ta yi adalci, ta yi hukunci. Shin abin da muka faɗi gaskiya ne? In gaskiya ne, su roƙa. Abin da muka faɗi ba gaskiya ba ne? In ba gaskiya ba ne, su watsar. Shi ne kawai dama a ainihin abin da ke ƙudurinmu a cikin zuciya. Wannan kowa ya sani, in ma ba sani ba to yanzu a sani. Wannan shi ne manufarmu. Duk abin da muke yi, wallahi al'azim, ba muna yin shi ba ne a matsayin mu malamai ne. Mu kanmu mun san mu ba malamai ne ba, kuma kowa ma ya san mu ba malamai ne ba, kuma ba muna nuna mu masu ilimi ne ba. Illa kawai abu ne da Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. In mun yi, in daidai muka yi, to sai Allah ya ba mu lada. In kuma mun yi dai shi ne, in ba daidai muka yi ba, sai ya zamto mutane sun kau da kai daga wannan abin. Ta haka a riƙa yi adalci.
A riƙa yin adalci kamar yadda na faɗi, ni ba raddi zan ba, don shi wannan mutum baya buƙatar yanzu sai an mishi raddi, illa kawai yanzu ni abin da nake so, mutane dai sun ga ya faɗi, ba mu ga na baya ba. Da yawa mutane za su faɗi cewa ina yi wannan magana cewa shi Ibrahim ya ce ba a ganin annabi a bayyane, to sai a fito a gaya ga inda shi Ibrahim ya faɗi, kaga shi kenan an san cewa yana da gaskiya. In daidai ne shi kenan, in ba daidai bane ba sai mu zo mu ce ƙarya yake yi, ba daidai bane yi. Mu kawo abin da yake daidai, in rashin fahimta ne mu fahimtar da shi, in son zuciya ne sai mu gaya wa duniya ga abin da yake daidai. To wannan ina ganin shi ne abin da ke maslaha. Da haka ni ba raddi bane ba, dan ba zan ɓata lokaci na gurin yin raddi akan wani abu, illa dai kawai ina ƙalubalantar shi ya kawo inda shi Ibrahim ya faɗi wannan. In ya so daga baya sai mu duba mu gani yaya al'amarin yake. Ya ce a cikin tafsirin shi Ibrahim radiyallahu anhu fi riyadit tafsir, Shi Ibrahim ya ce ba a ganin annabi kwata-kwata a fili bayan wafatinsa, shi kuma ya ce ya gani. Kaga yana so ya nuna cewa shi Ibrahim wal iyadu billahi, to ba ma dai sai na furta ba dai kawai, amma dai a kawo mana, muna nan muna jira. In kuma ba kawo ba, to ya tabbata cewa kai makaryaci ne, duniya ta gane ƙarya kake yi, mayaudari ne, mai son zuciya ne, mai neman suna ne, mai cin mutuncin bayan Allah ne. Dama dai a baya an ya tabbata, amma dai a yanzu zai ƙara tabbata, ko kuma waɗanda suke cewa kai mai son zuciya ne, makaryata ne, sai ka ƙaryata su ta hanyar kare kanka. Da haka wannan shine ƙalubalanta ta, ba raddi ba ne ba. In aka lura akwai nasiha a ciki gare mu baki ɗaya, da kuma shi kan shi akwai tashi nasihar ta musamman, da kuma ƙalubalanta shi, wanda shine zuciyar wannan bidiyon. Ya kawo inda shi Ibrahim ya ce ba a gani Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya sai mu duba mu ga me ya kamata mu yi. In kuma ba haka ba, kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, in ba a kawo ba, to akwai karatu da zai biyo baya wanda kuma ba za a ji daɗin shi ba, tunda an yi mashi Ibrahim radiyallahu anhu ƙarya. To dama wannan shine saƙon. Saƙon kenan. In ba a kawo ba, ba wai in bai kawo ba shi kenan, a in ba a kawo ba, to tunda mashi Ibrahim radiyallahu anhu ƙarya, to za mu mayar da martani. Mai da martani kuma ba zai daɗi ba, don mun daina bari a zo a yaudari mutane ta hanyar shehannanmu, a riƙa ganin cewa shehannanmu kamar mutane ne. Allah dai ya sauka. Don haka dai kawo mana, in ba gaba kuma abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne ba. Ba dai cin mutunci ba zagi, amma dai ba za a ji daɗin karatun da zai biyo baya ba gaskiya. Saboda haka ina ƙalubalantar shi Musa Yusuf Asadul Izala ya kawo, ni zan yi magana a kan kaina, ba zan ce wani ba, ya kawo inda shi Ibrahim ya faɗi wannan magana. In ba haka ba maƙaryaci ne, kuma sakamakon maƙaryaci fala'natullahi ala al-kadhibi. Ta haka mun ba kuma za mu iya nan namu salon gurin tsinantar da maƙaryaci. Shi yasa na ce abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne ba.